Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwanan Turaka kashi na 11. Dan ya matsa fuska ta yi ta turo baki gaba. Ni ma ban sani ba. Wallahi. Murmushi Jafar ya yi don a tunaninsa jan haushin abokin nasa take yi. Taimaka ki masa magana don girman Allah, sauri nake yi, akwai fasinja da zan kai Indiya nan da 40 minutes. Ba don taso ba ta miƙe tana turo baki gaba. Ba don taso ba tana tayi tana turo baki gaba. Ta nufi inda ɗakin nasa yake, ba don komai ba saboda ya haɗa ta da girman Allah. Sama ne za ta je. A hankali ta tura ƙofar ɗakin nasa ta shiga, ba kowa akan gadon nasa. Bakin ƙofar toilet ɗin ta ƙarasa, babu alamun ruwan wanka. Juyowa ta yi da nufin fita, ta ci karo da shi a kwance. Rai na ƙoƙarin fita daga cikin jikinsa, wata ƙara ta saki mai firgici ta faɗa kansa tana kururuwa. A gigice Jafar ya yi ɗakin don ya tsorata. Ganin abin da ke faruwa ne ya sa ya yi kansu su duka. Matuƙar tsorata ganin halin da Prince yake ciki, a gigice ya ɗauke sa ya fita, Nurai yana biye da shi a bayansa. Nurayya tana kuka gami da kiran sunansa da ya tashi, kai tsaye asibiti aka nufa da shi. Hankali a tashe suka isa likita. A gaggauce aka amshe shi game da sa mishi oxygen cin shi. Shigewa aka yi da shi EO, aka hana su shiga. Firgici da take cikinsa, Nurayya kuwa yanke jiki ta yi ta faɗi sumammiya a gurin. Jafar dai kam ya ga tashin hankali, waya ya kira can fadar, masa halin da yake ciki a asibitin tare da su. Ce kwabo ‘yan uwa sun ɗinke da ‘yan uwa da abokan arziki a gurin. Kowa hankalinsa a tashe, gashi sun hana ganin Prince ɗin, Nurayya kaɗai ake iya gani. Jafar kuwa sai wani pilot ne ya canje shi, dan ya kira ya ɗauki excuse. Tashin hankali kan ba a sa masa rana, kowa sai addu'a yake yi don ba san takamaiman abin da ke damunsa ba. Jafar bai ce komai ba, Nurayya kuwa baki ɗaya kuma ta shiga, don bata san waye ke kanta ba, kuma bata san me take yi ba. Prince kuwa cikin kwanaki 3 ya farfaɗo sakamakon kulawar da yake samu ga ma'aikatan asibitin. A tsawon kwanaki 3 nan ba a barin kowa ya gane sa, haka ma Nurayya saboda hawan jini ne mai ƙarfin gaske ne ya kama ta, shi yasa hankalinta ya kauce. Wasa-wasa dai sai da suka yi sati 2 a asibitin sannan Prince ya dawo normal. Sannan ya fara magana inda ya damu likitocin da batun Nurayyarsa. A kai sa ya gane ta. Yau ne aka fito da shi daga ICU. Aka fito daga shi daga ICU. ‘Yan uwa kuwa suka ca a kansa. Kowa na rungume sa cike da farin ciki. Shi kuwa ware ido kawai yake yi ta inda zai hango Nurayyarsa. Wani ɗakin aka maida sa wanda kowa zai iya ganinsa har ma su yi magana. Bayan su mai martaba ne sun je sallah suka rage daga shi sai Jafar. Hannu ya miƙa ma Jafar ɗin ya tashe shi sannan ya ce, Jafar, ina Nurayya? Kowa ya zo duba ni amma ban da ita, that means za ta rabu da ni kenan? Just because of nothing ɗinta. Hawaye suna biyo idanunsa. Wannan ai ba komai ba ne ba a gurin mata, amma wannan ai matarka ce. Laifin komai ba game da hakan. Allah ne ya baka dama, sannan Nurayya ta fi kowa shiga tashin hankali akan halin da kake ciki. Saboda a halin yanzu tana coma ICU tun ranar da aka kawo ka. Sati 2 kenan. A gigice ya kalli Jafar. Bakinsa na faman ruwa, na faman rawa, hawaye ko sai zuba suke masa ya ce, Nufinka Nurayya na asibiti tare da ni, ba ta da lafiya? Ka kai ni na ganta, ya faɗi yana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Duk yadda Jafar ya so ya tsaida sa, amma Prince ya ƙi yarda. Har ma'aikatan asibitin sun iya yin su ya bari har ta farka, amma ya ƙi yarda. Haka ne yasa suka sa shi a keken guragu domin jikinsa babu ƙwari. Suka tura sa zuwa ɗakin da take kwance. Lokacin da ya arba da Nurayya kwance rai a hannun Allah, kama hannunta yana kuka. Ya ce, Nuri, ni da ke duk muna yaudarar kanmu ne, yaudarar junanmu ne. Ke ba za ki rayu ba idan har ba da ni ba, ni ma ba zan rayu da.
idan har babu ke ba. Kike kwance a nan kin ƙi ki motsa, Nuri, me ya nufin ki kenan? Wai ki mutu ki bar ni ne? Ko me kike nufi? Tashi Nuri, idan har baki tashi ba ni mutuwa zan yi. Ya faɗi. Ya faɗi yana kifa kansa a kan hannunta yana kuka mai tsuma zuciya. Sabkar ɗumin hawayen shi a kan hannuwanta ne na'urar ta fara ƙara. Kaman kenan ta dawo daga doguwar sumar da ta shiga. Ne suka zo da sauri suka fara cire mata na'urorin da bata da buƙatar su a yanzu. Da ta farfaɗo, a hankali ta fara buɗe idanunta da ya mata nauyi. Da sauri ta ɗaga hannunta. Prince ne ya ɗago kansa da sauri ya kalle ta, hannunsu ne suka sarƙe cikin na juna. Murmushi ne ɗauke akan fuskan Prince ɗin, ita ma kan murmushi take yi da ta ga nesa ya samu sauƙi. Hannu ta sa tana shafa fuskar shi cike da jin daɗi. Zuwa can kuma ta tuno faɗa suke yi, ai kuwa kawar wadda aka tsikara. Ta ɗauke hannunta akan fuskar shi, sannan kuma ta ɓata rai. Sannan kuma ta kau da kanta gefe. Dariya ce ka ta ƙwace ma Prince, dan abin da ta ya ba shi dariya. Bai san lokacin da ya miƙe akan kujerar da aka turo shi zuwa wajenta ba, ya rungume ta yana dariya. Ita ma dai in dariya take yi a ranta, amma a fili kuwa shan kunu ta yi. Har wani ture shi take yi. Zuwa aka yi don sauya mata ɗaki, ai kuwa tare da Prince ɗin aka turo gadon nata. Ai kuwa iyayen nasu sun cika da mamaki ganin Nurayya ta farfaɗo. Ai nan kowa sai rungume ta yake yi, suna ta yi wa juna barka. Har aka kai ta ɗakin da Prince yake, kamar yadda ya buƙata. Bayan an gama ne, sarki ya kalli Nura yake, Wazir ya kalli Nura ya ce, garin yaya mijinki ya kwanta jinya haka baki sani ba? Har ya galabaita haka. Cike da tsoro ta kai dubanta wajen Prince. Shi ma ita yake kallo yana murmushi. Sannan ya ba Wazir amsa ya ce, ta yi ta yi mu je asibiti, ni ne na ƙi. Shi ne da ta ga abin nawa gaba kawai yake yi, shi ne ta kirawo Jafar, shi ne ya kawo ni asibiti. Ko Jafar ya faɗi yana ma Jafar gargaɗi da ido. Murmushi Jafar in yayi, sannan ya tabbatar da Wazir in haka aka yi. Wazir kam bai gamsu ba, amma tunda haka suka ce ba yanda zai yi. Dole ya bar shi a hakan. Faɗa ya musu sannan ya ƙara musu gargaɗi kar hakan ta ƙara kasancewa. Kwana 3 suka ƙara asibitin sannan aka sallame su. Bayan sun koma gida, ma'aikata sarki ya kawo sosai domin kula da gidan. 'Yan dubiya kam, 'yan dubiya ne suka cika gidan, ba su samu kansu ba har sai da dare ya yi. Sannan kowa ya watse, da misalin ƙarfe 9 na dare. Ta nufi ɗakinsa ɗauke da kwanonin abinci. Tana ankare da shi, da sallama ta shiga ɗakin. Ta same shi zamne akan kujera yana latsa wayarsa. Aje wayar yayi ya miƙe ya tarbo ta game da amsar kulolin abincin. Zama yayi kan kafet ɗin, ita ma zaunawa ta yi, bata ce masa komai ba. Ta zuba abincin sannan ta tura masa a gabansa. Ai kuwa ƙin ci yayi, ya bi ta da kallo, son ta da ƙaunarta ƙara shiga cikin zuciyarsa. Harara ce ta wurga masa. Ga abincin nan ka ci, ka wani tsaya kana kallo na kamar foto. Wallahi gashi nan na kawo maka don fita zan yi, don kowancan ma sheri ka so ƙulla mini. Yasa ka daina cin abincin, Allah dai ne ya fidda ni. Ta ƙarasa tana murguɗa baki, dariya yayi ya faɗi a ƙasaitance. Idan har ba a baki zan zaki bani ba, to ni da abinci har abada sai dai in mutu ki huta. Kin ga sai ki huta da tsanar da kika muni. Ni da ka fara tsanar tawa kashe kaina na yi. Wani ce za ka mutu? Ta faɗi cikin shagwaɓa. Hannunta ya riƙo ya faɗi a sashe, don Allah ki saki jikinki Nurayyata, mu zauna lafiya. Ni masoyinki ne na gaske, wallahi idan har kina fushi da ni, ban san lokacin da zan kashe kaina ba. Mu daina yaudarar kanmu. Kina so na, ina son ki, to mu ci gajiyar hakan mana. Ya faɗi yana kallon idonta. Ai kuwa kuka ta sa masa, wanda kana gani ka san kukan shagwaɓa ne. Ɗaukar ta ya cak ya ɗora ta akan cinyarsa sannan ya fara bata haƙuri.
Kuwa cikin kukan ne ta ce masa, "Ai ni ko haushi ka bani. Na baka haƙuri fa, shine ka ƙi haƙura, shine ka maida ni kamar wata doki." Ta faɗi hawaye na wanke mata fuskarta. "Ai ke ce baby na, kina da sweet sosai. Shi yasa na kasa ƙyale ki." Ya faɗi yana shafo cinyoyinta. Ai kuwa doke masa hannu ta yi, ta ƙara narke masa, shi kuma yana ta lallashi. Da ƙyar ta sauko, sannan suka ci abincin, sannan suka kwashe kwanonin. Sannan ta kai kwanonin kicin. Ɗakinsa ta leƙa, ta tsaya daga bakin ƙofa. Ta ce, "Ba abin da kake buƙata, zan je in kwanta ne." Takowa ya bakin ƙofar, ya ɗora hannunsa akan kwankwasonta, sannan ya ce, "Ai na ɗauka kin yafe wa mijin naki, Nuri." "Na yafe maka mana," ta ba shi amsa a shagwaɓance. "In kin tafi kin bar ni, da wa kike so in kwana?" Shiru ta yi bata ce komai ba, don haka jan ta ya shiga cikin ɗakin. Ya mai da ƙofar ya kulle. Ya ɗauke ta cak zuwa gadon. Ya fahimci a tsorace take da shi, shi yasa bai nemi komai ba. Sai rungume ta kawai da yi a jikinta. Sai rungume ta da yi a jikin shi suka kwanta. Kai baccinsu. Sai da gari ya waye, Nurayya ɗakinta ta koma. Bayan sun idar da sallah, tana shiga ta faɗa akan gadon nata tana mai lumshe ido, don baccin da ta yi a ɗakin Prince ɗin a tsorace ta yi shi. Ne za ta yi baccin. Ta kwanta kenan. Ya turo ƙofar ya shigo, fuskarsa ɗauke da fara'a. Ya ƙare mata kallo sosai sannan ya ce mata, "Na ga kina shirin kwanciya. Ko baccin ne bai ishe ki ba?" Dukar da kai ƙasa ta yi tana wasa da hannuwanta, ta ce, faɗi a hankali, "Bacci nake ji, yayi Prince." Takawa ya yi a hankali ya isa bakin gadon ya zauna, ya ce a tausashe, "Ki bari mu yi wanka na ko? Sai mu yi breakfast sannan sai ki kwanta." Sauri ta ɗago kai ta kalle sa ta ƙyafe fuska. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mata. Ce, "Adi da wanka da kai har abada. Ni ko wankan gawana ne za a mini ya zamana da kai a gurin. Wanda a kai ni haka ba tare da an mini wankan ba." Ta faɗi game da rushewa da kuka. Dariya abin ya ba Prince. Haka hannu ya sa ya ɗago ta yana murmushi ya ce, "Saboda mun yi wanka last time, abin da ya faru ya faru, shine kika daina wanka da ni?" Ya faɗi yana dariya. Duka ta kai masa a ƙirji ta ce, "Ai wankan ba na Allah da Annabi ba ne. Ai shi yasa ka mana abin da ka mini." Rungume ta yi da kyau yana shafa bayan ta ce, "Sorry Nuri. Ba da niyyar hakan nan miki wanka ba, kawai dai very hot that time. Shi yasa na kasa controlling ɗin kaina. But I'm so sorry, princess." Ƙara shigewa ta cikin jikinsa ta ce, "Sai ka mana alƙawali ba za ka sake yi mana hakan ba." Kallonta ya cikin rashin fahimta ce, "In daina miki mi?" Kunya ce ta kama ta, ta faɗi a kunyance, "Abin da ka mini ranan. Ranan mana," ta faɗi cikin shagwaɓa. Dariya ya yi sannan ya ce, "In na fahimce ki, na miki alƙawarin kar na sake miki abin da na miki ranar. Na fahimce ki da kyau, kina so na miki alƙawarin na daina sex da ke ko da yi miki wanka. Right?" Ya faɗi yana kallonta. Da sauri ta ɗaga kanta tana murmushi, fuskar ta akan ƙirjin shi. "Ya daina yin sex da ke har abada, princess. Ina roƙon Allah ko da zan kai shekara 100 ya bani ƙarfi da juriyar yi miki komai. Ina tare da ke. Ba zan taɓa tsufa ba ko gajiya, insha Allah." Ya faɗi yana shafo boobs ɗinta. Ture hannunsa ta yi tana cewa, "Ba na so, ka daina don Allah." Jira abin da za ta ce ba, ya ɗauke ta cak yana faɗin, "Mu je na miki wanka, princess, sai ki zo ki yi bacci. Ki zo ki yi baccinki a ƙirjina." Ai ko kuka ta sakar masa. Ai ko kuka ta sakar masa har tana ɗan dukan ƙirjinsa. Sai ka ce wadda ka ce lokacin ne yake mata abin da ya ɗin. Ta ba har sai da ya kai ta toilet ɗin ya dire ta, sannan ya mata wanka da kansa. Sannan shi ma ya yi, sannan ya ɗauko ta suka fito. Gaba ɗaya duk jikinta a mace ta yake.
Shi yasa ko motsin kirki ba ta iya yi. Dan sosai Prince ɗin ya jagwalgwala ta a toilet ɗin. Amma ko da suka fito ma bai neme ta ba, kintsa ta kawai ya yi. Sannan ya bar ta, shi ma wucewa ɗakin nasa ya yi domin ya kintsa. Ko da ya dawo ɗakin, samun ta a zaune inda ya bar ta. Ƙarasawa ya kalle ta ya ce, "Ya baki tashi kika ƙarasa ba? Kuma ga dining can, Mommy ta aiko daga breakfast." Ya tsana fuska kawai ta ce, "Na gaji Princess, ka je ka ci naka, ni sai an jima," ta faɗa a hankali. Ƙarasa magana ta a kasalance, murmushi yayi don ya fahimci Prince ne ya kashe mata jiki. Sa bai neme ta ba don ya san za ta hana shi. Sa ya mata hakan. Hannunta ne ya kama ya ɗago ta ya manna ta a jikin shi. Mararsu ta haɗe wuri ɗaya. Prince haka ya dinga manne ta da kyau a marar tasa. Rai yakan rasa za ta sa kanta ta yi. Dan wani yanayi ne take ciki wanda ba za ta iya bayaninsa ba kuma ba za ta iya jure shi ba. Kawai sai ta sa masa kuka tana ƙara shigewa cikin jikin shi. Cike da kulawa ya dube ta a tausashe yake ce mata, "Menene? Menene ya faru da ke, Nurina? Ko ko so kike ki sa ni kuka ni ma?" Girgiza kai tai ta ce, "A'a, bacci nake ji, bana jin yunwan ne." Faɗi a shagwaɓance, murmushi ya yi ya ja ta a kan gadon na ya ce, "'Yan mata, a daina fulako. Wataran fa har kisa yake yi. Shi wannan abun fitar da shi ake yi." Ya kwantar da ita sannan ya mara mata baya. Hankali ya raba ta da pant ɗinta, ai kuwa da sauri ta riƙe. Ta ce, "Prince, da zafi, kar ka yi." Allah. Shi yayi yana wasa da hannunsa ya ce a ƙasanta, "Ba abin da zan miki, Princess. Kawai zan taimaka miki ne ki fidda abin da ke damunki." Bata ce komai ba sai ɗan kukan shagwaɓa da take masa ƙasa-ƙasa. Wanda hakan sosai yake ƙara jagula sa. Jima yana wasa da ita kafin ta samu biyan buƙata. Sai ya ciro ya ce, "Kin gani, an miki juyen baƙin mai," ba tare da ta san me yake nuna mata ba. Kanta ta yi ta kalla da sauri ka ta nutsa kanta a fulo tana murmushi. Kunya ce fal idonta, duk yanda ya so ta tashi bata tashi ba. Ai kuwa shurarta ya zuwa toilet. Yana mata dariya, da kansa ya mata wanka, sannan shi ma ya sake yin wanka. Tsarki sannan suka fito. Yinin ranar dai Nurayya ta ƙi yarda su haɗa ido da Princess. Idan ya takura ta, kuka take masa sai ya bar ta. Alaikum masu saurare mu, sai ku dakace mu zuwa na gaba don ku ji ya za ta kaya tsakanin Nurayya da Prince. Ni da wannan al'amari ban gane masa ba. Ana kai kasuwa. Ciyaye ‘yan uwa masu sauraron mu, muna godiya da jimirin sauraron mu da kuke yi. Kar ku manta da like da subscribe da sharing ga ‘yan uwa ga abokan arziki. Wuri idan kun ga abin da aka yi bai kamata ba a wani guri, yanayin labarin ne ya zo da haka. Ku kasance masu yi mana uzuri akan haka. Mun gode da jimirin sauraron mu. Sai an jima.